Na shiga ɗakin kawai na ga balagaggun mata guda biyu sun kwanta da jikinsu a buɗe, wannan doron ta a buɗe, wannan kuma turtsa-turtsan nono a buɗe. Na ce wani yawo ya kawo mun, na ce Alƙur'an sai na ci. Kai, dama yaran nan ba mutunci ke gare su ba, sai su muna zaune cikin gida kawai sai yarinya ta wuce, ɗuwaiwai na rawa, nono na rawa. Saboda haka yanzu tunda bacci suke yi, kawai abin da za a yi, bara in saita wandona. Na sassauta wandona, na fito da yar jakar ubar, wato bura ta kenan. Ina fitowa da ita, na duba na ga wace ya kamata in fara ci ne a cikinsu. Na duba na ce kai, abin da za a yi, bari in duba mai babban duri dai, saboda ni babban bura ce da ni, kar in je da zaɓi mai ƙaramin duri wurin sokawa a ji kunya ta tashi. Na lallaɓa a hankali, bayan na saki labule na ɗan tura ƙofa, na je ita wurin Asiya, ita ce durinta a buɗe. Na tsuguna a gaban durin, na sa yatsuna a hankali na twala durin, na leƙa na gan shi. Sai na koma wurin Zainab, ita ma, ita kuma nonanta ne manya-manya a buɗe. Na kwance zanin cikin dabara. Bayan da na kwance zanin ne cikin dabara, ita ma na sa hannu na duba, kawai sai na ga durinta ya fi girma, saboda ƙofan durin nake leƙa. Na ga ƙofan durin ta lafce ce, alamun wannan durin ya sha bura. Sai kawai na gyara mata kwanciya, na ware ƙafafunta a hankali, na tura su suka ware. Sannan sai na dawo ta wurin inda zan saita burana a hankali, na shafa mata yawo, na kwambala makan burana yawo sosai yadda za ta salbe ta shiga cikin durin da kyau. Na haɗe yawo, na kalli nonon nan, na ce zan taɓa ku, amma bari in cusa burana cikin durin nan. A hankali kuwa na fara sakan burana, ina shafa ƙofan dure, ina shafawa, ina murzawa a hankali a hankali. Durin yana buɗewa da kanshi, yana buɗewa da kanshi durin. Can kuwa buran kan ya shige, jikin ya fara shiga a hankali. Ina mayarwa, ina sokawa, ina zarowa, ina sokawa, ina zarowa, har na samu buran ta shige duka. Bura na fa ƙatuwa ne, ga kauri ga tsawo. Na ji ta shige, na ce kai, sheƙiya Zainab, ashe an daɗe ana raba ma kaya, ana raba ma gayu kaya. Shine mu muna nan an bar mu da gwandame miyan bura, ba a mana komi. A haka na dinga soka, ina soka a hankali. Daɗi ya fara ratsa ta, ta fara canza nishi da take daga bacci take, amma nishin ta ya canja saboda daɗi ya ratsa yar banza. Ni ma daɗi ya ratsa ni. Can na kusa kawowa, yayin da ita kuma durin nata gaba ɗaya ya jiƙe da ruwa. Na kusa kawowa, ina jin bai wuce saƙon 2 zuwa 3 ba in kawo, kawai buɗe idon da na yi sai na ga na haɗa ido da ita. Ita ma yanayin ta dai da alamar sha'awa, bakin ta buɗe, ta kasa magana. Kawai na kawo a lokacin na kwanta a kan ƙirjinta, na kwanta a lausasan nonuwan nan, na kasa motsi sosai. Ita ma haka daban ne. Bayan da na farfaɗo ne na huta, muka sake haɗa ido da ita, sai na ji wata kunya ta kama ni. Sai ta ce, "Haba, yanzu abin da kai mun ka kyauta min kenan? Ina bacci ka zo kai min wannan aika aikan." Na ce wallahi ki haƙuri, kasa sarrafa kaina na yi. Ta ce, "Dama haka kake min kenan dai, ina bacci ci na kake yi?" Na ce, "A'a, yau ne kawai, yau ne kawai." Na ce kuma gaskiya abin ne wallahi ya ja hankali na, kuma kin ga ana tare. Ta ce, "To ka sauka a kaina mana." Ina ƙoƙarin sauka, na ji burana ta ƙara miƙewa. Ina zaro buran, da ta kalli buran ta ganta gwanda memiya, na ga ta buɗe baki irin kallon mamakin nan. Sai ta juya ta kalla, ta gaba kowa, ita wancan baccin ta take yi. Sai ta ce, "Halan baka kawo ba?" Na gyaɗa mata kai alamar eh ban kawo ba. Ta ce, "To zo ka kawo, zo ka kawo." So na shiga ɗakin kawai na ga balagaggun mata guda biyu sun kwanta da jikinsu a buɗe, wannan doron ta a buɗe, wannan kuma turtsa turtsan nono a buɗe. Na ce wani yawo ya kawo mun, na ce Alƙur'an sai na ci. Kai, dama yaran nan ba mutunci ke gare su ba, sai su muna zaune cikin gida kawai sai yarinya ta wuce, ɗuwaiwai na rawa, nono na rawa. Saboda haka yanzu tunda bacci suke yi, kawai abin da za a yi, Bara in saita wandona, na sassauta wandona, na fito da yar jakar ubar, wato bura ta kenan. Ina fitowa da ita, na duba na ga wace ya kamata in fara ci ne a cikinsu. Na duba na ce, kai, abin da za a yi, bari in duba mai babban duri dai, saboda ni babban bura ce da ni, kar in je da zaɓi mai ƙaramin duri wurin sokawa a ji kunya ta tashi. Na lallaɓa a hankali, bayan na saki labule na ɗan tura ƙofa. Na je ita wurin Asiya, ita ce durinta a buɗe. Na tsuguna a gaban durin, na sa yatsuna a hankali, na twala durin, na leƙa, na gan shi. Sai na koma wurin Zainab, ita ma, ita kuma nononta ne manya-manya a buɗe. Na kwance zanin cikin dabara. Bayan da na kwance zanin ne cikin dabara, ita ma na sa hannu na duba, kawai sai na ga durinta ya fi girma, saboda ƙofan durin nake leƙa. Na ga ƙofan durin ta lafce ce, alamun wannan durin ya sha bura. Sai kawai na gyara mata kwanciya, na ware ƙafafunta a hankali, na tura su suka ware. Sannan sai na dawo ta wurin inda zan saita burana a hankali, na shafa mata yawo, na kwamɓala makan burana yawo sosai yadda za ta sulɓe ta shiga cikin durin da kyau. Na haɗe yawo, na kalli nonon nan, na ce zan taɓa ku, amma bari in cusa burana cikin durin nan. A hankali kuwa na fara sakan burana, ina shafa ƙofan dure, ina shafawa, ina murzawa a hankali a hankali. Durin yana buɗewa da kanshi, yana buɗewa da kanshi durin. Can kuwa buran kan ya shige, jikin ya fara shiga a hankali, ina mayarwa, ina sokawa, ina zarowa, ina sokawa, ina zarowa, har na samu buran ta shige duka. Bura na fa ƙatuwa ne, ga kauri ga tsawo. Na ji ta shige, na ce kai, sheƙiya Zainab, ashe an daɗe ana raba ma kaya, ana raba ma gayu kaya. Shine mu muna nan an bar mu da gwanɗame miyan bura, ba a mana komi. A haka na dinga soka, ina soka a hankali. Daɗi ya fara ratsa ta, ta fara canza nishi da take daga bacci take, amma nishin ta ya canja saboda daɗi ya ratsa yar banza. Ni ma daɗi ya ratsa da can na kusa kawowa, yayin da ita kuma durin nata gaba ɗaya ya jiƙe da ruwa. Na kusa kawowa, ina jin bai wuce saƙon 2 zuwa 3 ba in kawo. Kawai buɗe idon da na yi, sai na ga na haɗa ido da ita. Ita ma yanayin ta dai da alamar sha'awa, bakin ta buɗe, ta kasa magana. Kawai na kawo a lokacin na kwanta a kan ƙirjinta, na kwanta a lausasan nonuwan nan, na kasa motsi sosai. Ita ma haka daban ne. Bayan da na farfaɗo ne na huta, muka sake haɗa ido da ita, sai na ji wata kunya ta kama ni. Sai ta ce, haba, yanzu abin da kai mun ka kyauta min kenan, ina bacci ka zo kai min wannan aika aikan. Na ce wallahi ki haƙuri, kasa sarrafa kaina na yi. Ta ce dama haka kake min kenan dai, ina bacci ci na kake yi. Na ce a'a, yau ne kawai, yau ne kawai na ce. Na ce kuma gaskiya abin ne wallahi ya ja hankali na, kuma kin ga ana tare. Ta ce to ka sauka a kaina mana. Ina ƙoƙarin sauka, na ji burana ta ƙara miƙewa. Ina zaro buran, da ta kalli buran ta ganta gwanda miya, na ga ta buɗe baki irin kallon mamakin nan. Sai ta juya ta kalla, ta gaba kowa, ita wancan baccin ta take yi. Sai ta ce halan baka kawo ba. Na gyaɗa mata kai alamar eh ban kawo ba. Ta ce to zo ka kawo, zo ka kawo. So.